الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وحازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ainihin wato 11 ga watan Ramadan, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 2 ga watan 4 shekara 2023, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta, a wannan unguwa ta Barakallahu bayan gidan man Dinawa, a wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani, wanda muke fatan Allah ta'ala ya sa wannan littafin ya zama sababin tsiranmu duniya da lahira. Abin duk da aka ce mi a cikin littafin nan, Allah ka ba mu ikon yi, na bari kuma Allah ka ba mu ikon bari. Allah subhanahu wa ta'ala, abin da aka ambata na rahama a ciki, Allah ka haɗa mu da shi, na azaba kuma Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mu da ainihin wato shi. A kamar yadda 'yan uwa suka sani, kafin mu shiga wato tafsiri akwai abubuwa kamar haka. Abu na farko, mun yi magana akan iyalan gidan wato Gwani Lukman, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, wanda kamar yadda na faɗa na ce shekarar da ta wuce yana daga cikin 'yan uwa wanda suke zuwa su kawo min ziyara har masauki na. To gashi wannan shekarar Allah ya kaddara za ta zagayo babu shi. A sai muka ga cewa ba dan iyalan sun nema ba ma, a'a, sai dan irin wannan kowane ɗan uwa ya kamata ya dinga sashi a cikin tunaninsa, ta yadda ko duniya mutum ya buri ya je cewa eh, lallai yana da ƴan uwa na addini, ba irin rayuwar da muke ba, gafiya tsere da na bakinki. In dai ka sha ka sha kenan, duk kuma abin da zai biyo daga baya akan wani shi kenan ya daɗe bai biyo ba. A shi yasa na sha faɗa nake cewa in za ka ba mu kuɗi kawai ka ba mu, ba dole ba ne sai na faɗa maka ga yadda za mu yi da kuɗin. Munasaba ce take kawo irin wannan maganan. Ko a Kaduna muna da tsarin bibiyan wasu malamai da muka san sun hidimtawa addini sun koma zuwa ga Allah, wajen ɗaukar ɗawainiyar gidansu. Abin yana wuyanmu, duk abin da ya shafi so ba daidai ba ne ya zamanto a kowace munasaba in ba kama ti ba. Wani lokaci za ka ga hatta kayan abinci da aka kai gidan mutum da sunan gudunmawa, wallahi sai an sa kyamara an ɗauka, sai an yi fira da iyalan mutum. Wani abun mukan yi shi da sunan taimako, amma wallahi tozarci yana shiga ciki. Wadda haka mun iya ƙoƙarin mu gurin kowa inda za su ba da kuɗi, in dai sun aminta da ku, to a yi ƙoƙari a koya musu yin sadaka don Allah. Ku kuma waɗanda za a ba kuɗi don addini, ku ji tsoron Allah, ku zamanto masu amana. Yadda aka bayar ku kai abin zuwa ga masu shi yadda yake. Saboda haka akwai akawun ɗin la'akari ba mace ɗaya yake da shi ba, mata biyu ya bari. To akwai ɗan uwa shi Malam Makiyu Muhammad, wanda ko lokacin da shi Malam Gwani yana da rai, sanda rashin lafiya ya taso na zo nan asibiti na duba shi. Mai sunan asibitin ma? General Teaching Hospital ko? Eh, medical nan, Federal Medical Center. Muka zo muka fitar da cewa muna neman kuɗi. Banda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara cewa ciwo ne na ajali ne, ba za a tashi ba. Abinda zai ba ku mamaki, lokacin ko da na yi jagoranci aka fara tara wannan kuɗaɗen a kan ɗin shi Gwani, billahi lazi la ilaha illahu, a kan ɗin organization ɗinmu bai taɓa tara wannan kuɗin ba.
Da na yi generating aka tara a account ɗin shi. Samani bai dame ni ba, a'a, kawai lokacin yaya za a yi a taimake shi, yana malamin addini, a ceto rayuwarsa. Wasu kuma za ka ga abu in dai ba su zai sama ba, to shi kenan. Da akwai malamin da ya kira da yi ta faɗa a lokacin, hatta zuwan da na yi asibiti na gai da shi, na sa tattaunawar da muka yi a shafinmu, yana ganin ma wai dan me zan ɗauko in sa a saka a shafinmu, in bar shi a shafin shi mana. Wallahi in na faɗa muku sunan shi za ku yi mamaki wallahi, kuma malamin addini. Allah ya kiyaye. Saboda haka mun buɗe daga yau 11 ga wata zuwa nan da kwana 4 zuwa kwana 5, duk wanda zai ba da gudunmawa dangane da iyalan Malam Gwani da ire-irensa da muka san cewa muna taimakon su ƙarƙashin organization ɗin nan, yana iya ba da gudunmawa ta wannan account ɗin: 10176013117 sai 30. Zan faɗa da Turanci a 1017601730, a account ɗin UBA ne. Saboda haka wannan mu'assasar tamu ta Asabatul Kiram, za mu saka ₦50,000 a matsayin tamu gudunmawa. Sana akwai wani bawan Allah da ya fara turo da ₦100,000 tun shekaran jiya da ya ji labari, ya ce a saka, kuma bai buƙatar a kira sunan shi a wajen karatu. Allan da ya saboda shi ya sani, bai buƙatar sai an sanar a gurin karatu. Saboda haka a hanya a buɗe take, don mutumin da zai ba da gudunmawa, ko ₦500 kake da ita kai, ko ₦200 ce, ana iya transfer ko to ka saka a cikin account ɗin a matsayin taka ainihin wato gudunmawa. Wannan shine abin da za mu don mu samu mu ga me za mu iya yi wa iyalan cikin wannan wata na Ramadana da abin da za su yi. Watakila in Allah ya sa an samu abu mai yawan da watakila yana iya ɗaukar su har shekara ta zagayo dangane da abin da za su yi. Wannan shine babban manufanmu. Allah ya ji kan sunan account ɗin Makiyu, a Makiyu Suleiman sunan account ɗin ne. Wannan yana daga cikin mafi kusanci wanda na san ya amintu da su, ko lokacin da ake ta ƙoƙarin tattare kuɗaɗe samu yana da rai, to yana daga cikin mutanen da ya amintu wajen aka yi amfani da shi. Allah ya ji kan Gwani kuma Allah kuma ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Sana abu na biyu da nake so in ja hankalin mutane a kan shi, lamarin jihar nan. A lokacin da Dr. Dauda Lawal Dare ya je karɓar certificate a matsayin sabon gwamna na jihar nan, ya yi kira ga 'yan jihar nan cewa yanzu ba magana ta adawa ake ba, kuma shugabannin muna faɗa musu tsakaninmu da Allah, da mu da su, in mun samu dama muna ce musu, lokacin da kuke neman kujera kuke da alaƙa da wata jam'iyya, amma sanda kuka ci zaɓe ku ba 'yan jam'iyya ba ne, ku shugabannin mutane ne, da wanda ke jam'iyyar ku da wanda baya jam'iyyar ku. Maganan jam'iyya in aka riga aka ci zaɓe ta riga ta ƙare. Yana da kyau 'yan siyasa su san wannan kuma su gane wannan. Kai, ba ma wai ɗan jam'iyya ba, har wanda ba addinin kuɗi da shi ba, inda Allah ya ɗora masa nauyinka a kanka, kuma wallahi Allah sai ya tambaye shi nauyinka a kanka. So abin da yake da ban mamaki, yadda na fara jin zantukan wasu tun yanzu, tun ma kafin gwamnatin ta zo, sun fara mata fatan sharri cewa ba dai matsalar tsaro ba ne, to a jira shi ma wannan ya zo a gani, ko ya zo ba zai iya maganin ta ma. To kaga irin wannan fata na sharri. A'a, magana ce ta yanzu, halin da ake ciki, mutum ko da da yana cikin garin Zamfara, yanayi yasa ya fita ya batta, idan yana da gudunmuwar da zai bayar a kai ƙarshen abin nan, to wajibin shi ne ya dawo a ba da gudunmuwa. Sannan kuma a bayan ya dawo an ba da gudunmawa, mun faɗa muku mun ce ɓannar da ke jihar nan ba wai magana ake ba an kafa gwamnati kowa ya zo ya arziki, magana ce ana neman kadarkon da zai zamanto shi za a sa ɓannar da ke jihar a tsayar da ita. Shi ne fa abin da ake buƙata yanzu a matakin farko. Yanzu ku duba ku gani, Jihar nan wajen abin da ya shafi ci baya, kusan a arewacin Najeriya in ka ɗauke jihar Kogi, wannan jihar tana daga cikin jihohin da ko ta filin tashin jirgin sama ba su da shi. Ɗaya kenan. Mafi yawanci jihohinmu a arewa za ka samu kowace gwamnatin jiha tana gina state university, amma jihar Zamfara tana da shi? Eh, aina an gina ta? Eh, temporary. Muna maganan gini tsayayye a matsayinsa na jami'a standard, babu. Eh, Allah ya kiyaye. Ana saɓani, ikhtalafa ulama, malamai sun yi saɓani. An fahimta yi. So akwai wata siyasa da aka saba muku da ita a jihar nan, kuma wallahi zan faɗa muku a matsayin gaskiya, dole 'yan jihar nan sai tunaninsu ya canza. Ko uba kake da shi a rayuwa wanda ya koya maka hanyar da za ka nemi kuɗi, to shine wanda ko kuɗi ya bar maka kasan yadda za ka yi ka juya kuɗin ya maka amfani a rayuwa. Amma uban da ya koya maka a rayuwa, kai baka san komai ba, abin da ka sani kawai ya zo ka zo ya ɗauka ya baka ka yi me. To ku kalli rayuwar yaron lokacin da ba uban da zai ɗauki kuɗin ya bashi, za ku ga daga ƙarshe me yake dawowa? Abin tausayi yake dawowa a rayuwar shi. Saboda haka yanzu jihar Zamfara tana buƙatar shugabanni ne da za su koya wa mutane ababe na aikin da za su tsayi da kansu, ba a ci gaba da ɗaukar kuɗi ana baku ba. Wallahi siyasan a ɗauki kuɗi kawai a baku ka kashe a rayuwa, duk wanda ba koya maka ya za ka yi ka je ka nemi kuɗin ba, koya maka kawai yadda zai ka kashe kuɗi, to wallahi in zai baka kuɗi so tara, ran da ka zo na 10 kana buƙatar kuɗi bai baka ba, to sai kun yi faɗa da shi. Wannan sunna ce tawa ta rayuwa. Ina so mutane su san wannan a matsayin ƙa'ida. Saboda haka yanzu jihar nan tana buƙatar mutane masu kishi ne da al'ummar za su gina ta yadda kowa ya san hanyar da zai dogara da kanshi, ba a ci gaba da ɗaukar. Saboda haka yanzu in an samu shugaba ko yana ƙoƙarin ya gina jihar da al'ummar ta yadda kowa zai tsayo da kanshi, wataƙila in ba kuɗi yake ɗauka ya ba mutane a kowa ya kashe ba, za ka kuma an koma ana zagin shi, ana cewa ya lalatawa ya lalata. Ko da abin da zai ke ƙoƙarin ya kafa abu ne da zai taimaki jihar da ɗanka abin ya masa amfani da ɗansa abin da zai haifa. Galibinmu mun fi yarda da rayuwar kawai a bani yanzu in biya buƙata ta, gobe ko jibi duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Ba shi ba ne rayuwar. To shi yasa nake faɗa muku cewa a dunkule akwai buƙatar shi gwamna mai zuwa wajen kana ganin kana jihar nan ko a nan aka haife ka, amma ta yiwu ni bana ciki, amma na fi ka sanin zurfin abin da ke tafiya na jihar nan na matsala, don ta yiwu hanyar da nake da shi na samun labari baka da shi kuma kana jihar. Saboda haka akwai ɓanna mai girma a jihar nan, musamman ta fuskar ciwon lalacewar tsaro. Kada wani gwamnan ya zo ka ji an yi kidnapping can, ka ce an sake yi can, ka ce ai to ai dama kai abin da ka ɗauka kawai tun da an canza gwamnati a wata ɗaya, wata na biyu, na uku, shikenan ya kamata a ci ya magancewa matsalar tsaro. Yanzu ko da shugaba Muhammadu Buhari ya zo a shekara 8 da ya wuce, don Allah ku lissafa a jihar Zamfara a wancan lokacin shekara 8, local government nawa ne suke fama da matsalar tsaro? Eh, kaga wani ya ce ba matsala ma sam lokacin. To a cikin shekara 8 ɗin zuwa yanzu, sai ku duba ku gani local government nawa ne a da suke da matsalar ko 'yan kaɗan, sannan daga baya local government ne matsalar ta watsu zuwa gare su. Matsalar ƙaruwa ta ko raguwa ta? Ƙaruwa ta yi. To idan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai zo yana shugaban ƙasa, matsalar ya zamanto ƙaruwa ta yi a yankunan ba raguwa ta yi ma. Kaga wani yazo yana tsammanin cewa shi yana gwamna a jiha tare da madafin ikon da shugaban ƙasa da damar da yake da shi ta fuskar tsaro gwamna bai da shi, ba iya magance matsalar ba, ka zo kana tunanin cewa a wata ɗaya biyu ya kamata ya kawar da matsalar. Abin da ya sa ko ga ina wannan magana, akwai waɗanda su taking advantage suke so su yi na idan gwamnatin ta zo Babban abin da za su ba da gudunmawa, sai sun kawo mata cikas na tsaro ta yadda shekara 4 mai zuwa zai ba su dama su sake dawowa gwamnati. Wannan matsalar kusan cewa akwai ta. To shi yasa akwai buƙatar duk ɗan jihar, idan za ka ba da gudunmawa ta aiki da gudunmawa ta addu'a, ka bayar. So da har yanzu wanda ke zaune a cikin Gusau, duk yadda yake ganin rayuwa ta yi tsanani, wallahi tana da sauƙi a gurin shi akan wanda ke rayuwa a ƙauyuka. Yanzu ko jiya ba an ce a nan university nan ba an je an ɗauki 'yan mata guda biyu? A ina take university nan? Ba cikin gari take ba? An je an ɗauki 'yan mata guda biyu. Da na ga rahoton, an ce cikin 'yan matan da aka ɗauka guda biyu, ɗaya 'yar Kaduna ce aka je aka ɗauka. Saboda haka kowa ya san kuma gyara ya fi wahala sama da ɓanna. Saboda haka ɓannar da aka ɗauki lokaci ana yin ta, tunanin mutane, shi yasa na ce akwai buƙatar dole sai ya matso da malamai, sannan malaman da zai zamanto suna da juriya da kallon idon kowa su faɗa mai gaskiya, ba sa jin tsoron mai zargi mai zargi, sawa'un mutanen gari ko shi shugaban. Ta fuskar mutanen gari, su faɗa musu zurfin girman yadda matsalar take, su san abin da ke tafiya a jihar, kuma ya zama suna da alaƙa da gwamnati ne, ba wai don abin da gwamnati za ta ba su ba, sai don a ceci al'ummar daga bala'in da take ciki. Tunda an faɗa min an ce garin nan har kwamiti kwamiti ake da shi na addu'a na malamai. Haka ne? Kwamiti kwamiti. To kaga malami ya koma ɗan addu'a kawai, kaga ai magana ta lalace. Wai za a yi saukar ƙur'ani, za a yi waye, za a yi waye, wai malamai fa? A'a. To yana da kyau mutane su fahimci wannan. Da haka za mu ga cewa ba wai gwamnati ba, wallahi ko Allah subhanahu wata'ala, alaƙar ka da shi sai ka yi wani abu sannan zai maka wani abu. Sai ka yi sallah, ka yi azumi, ka bi shi a duniya, in an je lahira zai saka aljanna. In ka ƙi, ufu bi ahadi, sai kun cika alƙawari na sannan in cika wa in cika naku. Yanzu na Maryamu, ai Allah subhanahu wata'ala yana da iko wanda ya sa ta ɗauki cikin Annabi Isa cikin awa ɗaya. Naƙuda ya zo, sai ga haihuwa ya zo, sai ga Annabi Isa ya yi magana, sai ga kututturin dabino ya tsiro, ‘ya'yan itace sun fito. Amma sai da Allah ya ce mata: "Huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqita alayki rutuban janiya." Ai Allah da ya mata wannan yana da iko ko bata ci abinci bai sa ta ta ƙoshi. Amma saboda riko da sababi, sai ta motsa ta yi wani abu, sannan aka ce: "Huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqita alayki rutuban janiya." To ba yadda za a yi mutane kawai kowa tunanin shi, idan an zo an kafa gwamnati, kawai tunanin yake shi kenan, shi ba zai tashi wani abu ba, kawai jiran yake yi tun gwamnati ta ɗauko kuɗi ta kawo mai gidan shi ya kashe, in ya kashe gobe ya sake zuwa. A ina? Ai duk duniya ba a yin haka. Allah maɗaukakin sarki, Allah ya sa mutane sun gane abin da muke faɗa. Saboda haka yana da kyau mutane a wannan watan a ribanci yin addu'a, tunda yanzu ana ɗauke-ɗauken nan, jibi kana jin ana an ɗauke wancan, an ɗauke wancan, Allah ya kiyaye. Wata ran tun ana cewa an ɗauke wani, wata ran baka sani ba abin sai ya zo kanka. Ko Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Allah ya sa mutane sun gane abin da muke magana. Allah ya sa mutane an gane abin da nake ni. To jiya mun tsaya a aya ta 60, ba mu kai ƙarshe ba. Za mu ɗora mu ci gaba a qul hal unabbikum bi sharrin min dalika masubatan inda Allah. Akan Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله؟ من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت، أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
Allah ta'ala ya ce ƙul, ka ce musu, hal unabbikum, shin ba zan ba ku labari ba, bi sharrin min dalika, da abin da yake shine mai muni akan abin da kuke kyama na imanin masu imani, na abin da za ku samu na masubatan inda Allahi, Masauki mafi muni a gurin Allah. Man la'anahu Allah shine wanda Allah ya tsine masa albarka, wa gadiba alaihi, yayi fushi da shi, wa ja'ala minhum alqiradata, a cikin su ne aka samu waɗanda suka koma bare, Allah ya shafe su, wal khanazira, da aladu, sannan wa abada taguta, sannan wanda kuma ya koma yayi bauta wacce take ta wuce gona da ainihin wato iri. Da haka za mu ga cewa al-Imam Ibn Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir ya ce wa amma kaunuhum abadu at-taguta fa huwa idza abadul asnama, amma kasancewa sun bauta wa dagutu idan suka bauta wa gumaka. Sai ya ce ba da an kanu ahlat tauhidi, bayan da sun kasance ma'abuta tauhidi ne. Sai ya ce fa min dalika ibadatuhumul ijl, bautar dan maraki da suka yi. Allah ta'ala ya ambaci kalman ijil a Ƙur'ani guri takwas. Guri ɗaya ne kaɗai da Allah ya ambata ba ta da alaƙa da ɗan maraƙin da suka bautawa a ƙissar Annabi Ibrahim. Amma kaman wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadhu al-ijla min ba'dihi wa antum zalimun, da kuma yas'aluka Ahlul kitabi an tunzila alaihim kitaban minas sama'i faqad sa'alu Musa akbar min dhalika faqalu arina Allah jaharatan فأخذتهم الصائقة بظلمهم ثم اتخذوا الإجل من بعد ما جاءتهم البينات. Sai fa da hujja ta zo musu daga wajen Allah fa, sannan ma suka zo suka bauta wa ɗan maraƙi. Sannan Allah ya ce fa afauna an zalika wa atina Musa sultanan mubin, muka yi musu afuwa. Bani Isra'ila ɗin nan Allah ya yi musu abin da ya kamata a ce sun fi kowa sanin girman Allah. Amma ina, Annabi Musa lokacin da Fir'auna yake ganin cewa sun matsa mai, ya zo ya tara rinduna. Da Annabi Musa ya ji labari, Allah ya mai wahayi cewa ya fita ya baggarin da daddare. Ya fita ya baggarin, Fir'auna ya ji labari ya biyo su cewa inna haula ila shirzimatun qalilu, wannan jama'a yan tsiraru a ce su zo su takura mana su hana mu sakat. Yana tsaye a bakin teku, sai ga runduna ya hango tana zuwa. Da ya hango runduna tana zuwa, hankalin mutanen suka tashi. Falamma tara aljama'ani qala ashabu Musa inna lamudrakuna, suka ce yau kan za a riske mu, za a gama da mu. Annabi Musa ya ce kalla inna ma'i rabbi sayahdi, ya ce a'a, tare da ni Allah ya mun alƙawarin zai tsallakar da ni. Aka ce yadda kite ku da sandarsa, yadda kite ku da sandar, ruwa ya buɗe, Allah ya daskare hanyar, ya ba da dama suka zo suka shiga suka tsallake. Idan maƙiyinka na bibiyarka da sharri, idan ya biyo ka ya ƙulla maka sharri sai kai ka tsallake, idan yana da rai to ka san rigima ba ta ƙare ba, don ta zai koma ya je sake wani shirin, a dawo a ci gaba da fafatawa. An yi haka, su da Allah ya tsallakar da su, suna tsallake a gabansu sai ga maƙiyansu sun biyo, sun biyo nasu hanyar da suka biyo, Allah ya hana su wucewa, sai ya hallaka su. To lokacin da maƙiyinka zai kawo maka farmaki, kai ka tsallake, Allah ya gama maka da shi, ka san yanzu baka da wani raguwar fargaba. To bayan fa an yi wannan ne fa an tsallake, sun ga wannan abin da Allah ya yi da idansu. Allah ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra, bayan sun tsallaka teku, fa atau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahu, suka zo suka ga wasu mutane na bautar gunki, cewa suka ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha, sa mana Allah da za mu bauta mai. Kai fa Allah fa da kake ta cewa a bauta mai, billahi lazi tunda muke bautar shi ba ganin sa muke ba. To ka Allah mu dinga ganin shi ka yadda wayannan Allah da suke bauta mai kowa yana ganin dai ga Allah nan suna gani, amma ta zaka zo ka samu mu dinga bauta ma Allah da ba ganin shi muke ba? Ija allana lahum aliha ko kama lahum aliha, qala innakum qaumun tajhalun. Sai ce inna haula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun. Abinda annan Musa ya faɗa musu kenan. To wannan yana daga cikin nau'i na bautar da suka yi bayan da suna ma'abuta tauhidi. Shi yasa kaga na cikin abin da ya ɗagawa Annabi Musa hankali kenan. Ai ko da ya tafi miƙati kafin ya je ya dawo, ya ba su suna kan tauhidi. Shi yasa da Allah ya ce masa wa ma a ajalaka an qaumika ya Musa, qala hum ula'i ala asari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Allah ya ce qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri.
Ai bayan ka taho an samu matsala, Samiri ya saukar da su akan hanya. Shine Allah ya ce faraja a Musa ila qaumihi gadbana as, ya dawo yana tsananin baƙin ciki da fushi, ba dan an taɓa shi ba ko an zage shi, sai dan ya bar mutane akan tauhidi. Kafin ya je ya dawo wani ya juyar da su an koma kanwa kan shirka. Wannan tsananin fushin ne yasa sanda ya karɓo allunan attaura, Allah ya ce wa alqal alwaha, saboda an shiga alfarmar Allah, ya ɗauki allunan attaura i jifa da su, wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi, ya kama kan ɗan uwansa yana janyo shi zuwa gare shi, saboda an saki tauhidi an koma kan wani abu. To da haka wannan shine abin da Allah ya faɗa. Shi yasa al-Imam Ibn Jarir at-Tabari da ya zo cikin tafsirin sai ya ce was-sawabu, abin da yake na daidai cikin maganganun da malamai suka yi, min al-qawli indi fi tagut, a wajen magana mai ma'anin dagutu, annahu kullu dhi tughyani, shine dukkan ma'abucin wuce gona da iri. A riƙe wannan at-tagutu da ma'anan mai tughyan, wuce gona da iri, alallahi, akan Allah, fa ubida min dunihi, aka bauta masa koma bayan Allah, imma bi qaharin minhu, ko ya zo ya amfani da ƙarfin gwamnati, haƙƙin abu Allah ne ya kamata ya ce a yi abu, ya ɗora wa kansa ya ce sai an yi, liman abadahu, ga wanda ya bauta masa, wa imma bi ta'atin mimman abadahu lahu, ko kuma ta hanyar kai da zaɓin ka kawai ya ce a yau abu kaga dama kai. Wa insanan kana zalikal ma'abud, mutum ne, au shaytanan au wasanan, ko shaytani ko gunki, au sanaman, au ka'inan man kana min shay'in, in ja Imam Dabari, ko ma wani irin abu ne, to ya shiga cikin ainihin wato dagutu. To in mun zo ma yustafadu min al-ayati, za mu faɗi wancan abin da muka faɗa, muka ce malamai irin su Annabi Isa da ire-iren su baka saka kira suka ce musu dagutu ba saboda wasu dalili. Allah sai ya ce ula'ika sharrun makana. Ula'ika ismul ishara ne mabniyun alal sukuni ko mabniyun alal fati. Sharrun a wannan mubtada ne, sharrun sai zamanto khabar ne na mubtada, makanan tamyiz ne. Da aka ce ula'ika sharrun, wannan su ne mafi sharri a wajen me ba a faɗa ba, sai aka ce maka makanan, a wajen matsayi. Da haka ula'ika sharrun makanan, makanan tamyizi ne, suna ce masa mufassar. Da haka alwawu ɗin nan atafi ne akan abin da ya gabata, tunda wancan mubtada ne da khabar. Wa adallu ma'atufun ne an harfu jarrin sawa ismu majrurun bi an wa huwa mudafun, as-sabil mudafun ilayhi. Da haka jumla ta ula'ika sharrun makanan la mahalla laha isti'nafiyya. Da haka ula'ika sharrun makanan, ai ula'ika almal'ununa, wa'incan da aka ce maka an tsine musu, almamsuhuna, wanda aka shafe halittar su daga mutane zuwa wani abu, sharrun makanan min almu'minina, su ne suka fi mafi sharri matsayi ko a gurin Allah akan masu imani. Da haka malamai suka ce a cikin wannan lafazin akwai fuska guda biyu. Ibnu Abbas ya faɗa yake cewa li'anna makanahum saqar, domin wajen tabbata su a lahira shine saƙar. Wala makana ashaddu sharran minhu, babu kuma wani guri mafi muni da za a je a lahira irin Allah ya kai ɗan adam wuta. Shi yasa muke addu'a muke cewa rabbana innaka man tudkhilin nara, Allah duk wanda aka je lahira ka shigar da shi wuta, to ka gama wulaƙanta shi. Billahi lazi, wulakanci na ƙarshe da Allah zai wa ɗan adam a je lahira a ce Allah madaukakin sarki ya sa shi wuta. Magana ta biyu shine annahu udifa sharru fil lafzi, an jingina sharri zuwa ga lafazi, ila al-makan huwa fil haqiqati li ahlihi, amma a haƙiƙa ana nufin mutanen da ke gurin. Da haka ula'ika sharrun makanan al-isharatu ila al-mawsufina, ishara ne zuwa ga waɗanda aka siffanta da tsinuwa da abin da ya biyo bayan tsino. Wantasaba makanan ala tamyizi, fa idza kana dhalika fil akhirah, idan wannan alahira ne, an yurada bil makani haqiqa, ana nufin matsayin na haqiqa, iz huwa jahannam, ita ce wutar jahannama. Wa in kana fi dunya fa yakunu kinayatan wasti'ara li makanati fi qawlihi ulaika sharrun lidukhulihi fi babil kinaya. Da haka za mu ga Allah madaukakin sarki wuta ya ce idza ra'atuhum min makani, idan ta gansu daga wajen da yake ba'idin, yana da nisa, sami'u laha, Za su dinga ji daga wutan tagayyuzan wa zafira, fushinta da kuma rurin da take da shi. Tunda ai hadisi ya tabbata cewa za a zo da jahannama gobe alkiyama tana da linzami 70,000. Kowane linzami 70,000 ɗin nan mala'ika 70,000 na riƙe da shi. Kuma Allah cewa ya takadu tamayyazu min al-ghaizi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce la tarawunnal jahim, za ku ga wutar jahimu kiri-kiri. To da kaga jahannama an ɗauko ta an taho da ita kaman ana gobe sallah, yadda barinje zai ɗauko saniya, wani ya ja igiya a gaba, wani ya ja baya, a shigo gari ana gafara. To ɗan adam yana ganin jahannama a ranar, duk abin da ya faru a rayuwar shi sai ya tuna. Yawma idin ya tadhakkaru al-insanu ma sa'a. Allah shi duk abin da kai a rayuwarka na aiki a ranar sai ka tuna me ya faru. Yanda a nan ban ga wata azaba da wani zai maka ba ka tuna abin da ya faru a rayuwarka na shekara ɗaya, amma a ranar sai mutum ya tuna. Da Allah yake ce wa idza ulqu minha makana, idan aka jefa su a cikin wani wajen da yake dayyiqan, yana da kunci, muqarrani na an kuma daddaure su da au hunalika subura, za su yi ta kiran halaka. Allah zai ce la tad'ul yawma suburan wahidan wa da'u suburan, kakku kira halaka ɗaya, ku ta kiran halaka da yawa, in ji Allah madaukakin sarki. Sannan Allah ya ce wala ya'tunaka bi masalin illa ji'inaka bil haqqi wa ahsana alladhina yusharuna ala wujuhihim ila jahannama ulaika sharrun makanan wa adallu sabila. Kaga kusan daidai da ainihin wato wannan ainihin wato aya din. Sannan wa adallu an sawa'is sabil ismu tabdil ne wanda yake babin wato dalla ya dillu, wazaninsa a wannan gurin shine af'alu, ismu tabdil. To wanda mun faɗa mun ce akwai nau'ikan mutanen da dama Allah ya ce ula'ika kal an'ami bal hum adallu ula'ika humul gafiluna in kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha. Kaje mai bautar gunki ma sai da ya haƙuri. Wai annabi ya kusa saura ƙiris da ya batar da su sun daina bauta gumakan da suke bauta, ba dan da suka daddage suka yi taƙuri ba. Allah ya ce wa sawfa ya'lamuna hina yarawna al'azaba man adallu sabila. Sanda za su ga azaba za su san waye ya sauka daga tafarki na daidai. Am tahasabu anna aksarahum yasma'una aw yaqiluna? Allah ya ce kana tsammanin mafi yawancin su suna ji suna da hankali ne? Sai ce inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Da haka am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qablu. Allah ya ce wa man yatabaddal al-kufra bil imani faqad dalla sawa'a sabila. Ya bace daga tafarkin da yake na ainihin wato daidai. To Allah ya faɗa mana a baya cewa ya ɗauki alƙawari da su, amma ba su cika ba. Wala qad akhadna mithaqa bani isra'ila wa ba'athna minhum musnay ashara naqiba. Na ɗauki alƙawari da su na tauhidi, su bauta wa Allah shi kaɗai, kar su haɗa shi da kuwa. Na tashi nuqaba, wakilai guda 12 a cikin su. Wa qala Allahu inni ma'akum. Allah ya ce ina tare da ku tarayya ta kulawa da taimako da baku tsaro da baku kariya. La in aqamtumus salata wa atitumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasana la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah sai ce faman kafara ba'da zalika faqad dalla sawa'a as-sabil. Wanda ya kafarta bayan wannan, ko faman kafara ba'da zalika minkum faqad dalla sawa'a as-sabil. Amma sun cika? Ba su cika ba. Aya gaba Allah sai ce fa bima naqadihim mithaqahum la'annahu, saboda warware alƙawari da suka sai muka tsine musu albarka. Waja'alna qulubahum qasiya, muka sanya zuciyarsu busasshiya ce, in ji Allah subhanahu wata'ala. To shi yasa Allah da ya zo ya kira wannan al'ummar ya ce kada ai koyi da su. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtiga'a mardati tusirruna ilaihim bil mawaddati wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum wa man yaf'aluhu minkum faqad dalla. Da wata mutum ya aikata haka, Allah ya ce ya bace daga tafarki madaidaici. Shi yasa za mu ga mutanen Annabi Dawud da suka zo gurin shi, ai Allah ya ce da ya ce iddakalu ala Dawud fa fazi'a minhum qalu la takhaf khasmani baga ba'duna ala ba'din fahkum bainana bil haqqi wa la tushdid wa hadina ila sawa'is sirat.
Shiryar da mu akan tafarki madaidaici. Shi yasa da Annabi Musa ya fita daga garin Misra yayi Madiyana, Allah ya ce walamma tawajjaha tilqa Madyan qala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabi. Allah ka shiryar da mu akan tafarki na daidai. Wannan shine. Wannan aya ta ƙunshi abubuwa kamar haka na fa'idoji. Abu na farko, bujiro da zance da siga ta tambaya. Akwai lokacin da ka san abu amma ka bijiro da mutum ta tambaya, to yana da nashi uslubi da kuma tasiri da kuma wanda kake magana da shi ya fi kiyaye abu. Shi yasa Allah sai ya fara da ya ce qul hal unabbiukum bi sharri min zalika masubatan inda Allah. Irin wannan yana nan cikin Qur'ani: qul hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala. Uslubi na istifham. Abu na biyu wannan ayar da ta kunsa na fa'ida shine wa'annan Yahudawan suna izgili ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabbansa a matsayin suna kyamarsu, da akan wannan suke rigima da su, su faɗa da su. Bayan kuma hum sharrun makanan wa dallu an sawa as-sabi, kuma su ne mafi sharri, kuma su ne ba sa kan daidai. Saboda abin da Allah ya faɗa na sifar da ta biyo ba, man la'anahu Allah wa gadiba alaihi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada tagu. To masu wannan sifar ulaika sharrun makana. Ba manzan Allah da sahabbai ba ne ab suke da matsala, a ku da kuke da wannan sifar ko kuke da matsala. Ula'ika sharrun makana. Sana abu na uku, abin da ake lura da shi da matsayi a gurin Allah shine wato annal ibra fil manzila inda Allah. Ya zama kana da matsayi a gurin Allah shine abin da ake lura. Dan kana da matsayi a duniya kuma matsayin ya zama a lahira a gurin Allah ba haka yake ba, aikin banza ne, ba abin da zai canza a gurin Allah. Shi yasa Allah ya kira alkiyama yake mata khafidatur rafi'a, za ta daga darajar wasu mutane, za ta yi ƙasa da darajar wasu. Yanzu akwai wanda in zai biyo ta ƙofar nan ya shigo, yan agajin nan sai su tattare shi su zare mai ido. Ko ka tashi ka je wani gurin da ka shiga da ubanka, sai ka je jami'an tsaro sun tare ka suna ke shegiya, ina za ki je ne? Saboda ana ganin ai bai kamata kai ɗin nan ka zo ba. Amma kuma ta yi wanda ake wannan mu'amalar a duniya, a gurin Allah gobe alkiyama babban mutum ne. Akwai kuma wanda za ka ga duk in zai zo sai an tashi ƙura a gafara a tattare, ga babban nan wanda zai zo. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai an je lahira kaga ashe babban dan wuta ne ashe. Ba ruwan Allah da wannan. To shine matsayi da ke gurin Allah, shine ainihin wato matsayi. So daga shi suna ganin suna da daraja, amma Allah ya ce bi sharrin min dalika masubatan illa akan wannan ne malamai suka ce ya kamata gare mu mu dinga kallon matsayin da muke da shi a gurin Allah, ba matsayin da muke da shi a gurin mutane ba. Kullum ina faɗa ma 'yan uwa, yana cewa kakka damu da wai sai ka gamsar da mutane kai na Allah ne, ka rabu da su. Ka yi ƙoƙari shi Allah ya gamsu cewa kai nashi ne. In Allah ya gamsu kai nashi ne, na rantse da Allah duk duniya in ta taru a kanka baka da matsala da ita. Amma wallahi idan mutane suka gamsu kai na Allah ne, shi Allah bai gamsu cewa kai nashi ba ne, to billahi allazi la ilaha illa huwa kana da matsala. Kakka damu da mutane, ka yi ƙoƙari ka gamsar da Allah kai nashi ne. Shi yasa Allah ya ce wa man yuhinillahu, duk wanda Allah ya wulaƙanta shi, fa malahu min mukrim, baka da wanda ya sai karrama shi. Mafhumi na ayar, duk wanda kuma Allah ya karrama shi baka isa ka wulaƙanta shi ba. Shi yasa ya rufe da ayata inna Allah yaf'alu ma yasha, Allah shi yake aikata abin da ya ainihin wato ga dama. Sana abu na huɗu cikin wannan ayar da ta kunsa na fa'ida shine an nasmu tabdil qad yaqa'u fi ma la yashtarikani fi asli al-ma'ana. Ɗaliban larabci su gane wannan. Ismu tabdil yana aukuwa cikin abin da asali ba su yi musharaka wajen sifa ba. Domin idan an ce ismu tabdil, da wane da wane sun yi musharaka, wane yana da kuɗi, wane ma yana da kuɗi, amma wane ya fi wane kuɗi ko, to a nan ne sai a samu ismu tabdil. Tsakanin aljanna da wuta, shin wuta tana da sharri ne alkhairi, sai zamanto aljanna ta fi wuta alkhairi? Ko a'a, dama wuta asalinta sharri ne? Wuta asalinta wa? Aljanna asalinta ita kuma me? To tunda babu ba su haɗa sifa ba tsakanin aljanna da wuta, to.
To idan ka ji an ce ma wuta sharri, sannan an ce ma, ba ana nufin cewa wai aljanna ita ma akwai sharri ba ne, amma wutar ta fi tawa sharri, ko ana nufin aljanna wuta akwai wani alkhairi amma aljanna ta fi wutar mai alkhairi. A'a, wannan duk inda kaga Allah ya faɗa haka a Qur'ani, to sifa ne, ba ismu tabdil ba ne, sifa ne. Da haka za mu ga Allah madaukakin sarki yana ce ashabul jannati yawma idin, sai ya ce me? Khairun mustaqarran wa ahsanu me? Maqila. Da haka wajen zaman yan wuta babu wani alheri tattare. To in kaga irin wannan a Qur'ani, sifa ne, ba ismu tabdil ba ne. Da haka akwai ka'ida ta malamai da suke cewa sigatu tabdil, siga ta ismu tabdil, qad yutlaqu fil Qur'ani wal lugha, akan faɗe shi a Qur'ani da lugar Larabci, amma ana nufin alittisafu la tafdila shay'in ala shay'in, sifa ne, ba wai ana nufin da wannan da wannan, wannan yafi ainihin wato wani ba. To akan wannan za ku dinga gani akan wata ƙa'ida idan muka zo a kanta da yawa za ka ga idan wasu sun zo fassara wallahu a'lamu, Allah shine, sai su ce shine mafi sani ko. To a nan gurin kuskure ne fassara cewa wallahu a'lamu da ma'anan Allah shine mafi sani. Da inda kaga a'lamu siga ce ta ismu tabdil, amma sifa ce ta Allah, dan ba wanda ya isa ayi muqaranin ilimin shi da na Allah. Ko akwai? Babu. Wai kai ka sani, to shikenan, tunda ka sani to Allah ya ɗara ka sanin ilimi. A ina, ai shattana baina sarawa surayya, ina bai taɓa yiwa. To wannan yana ciki. Abu na biyar da ayan nan ta ƙunsa shine wa'annan Yahudawan, kai ba ma su ba, umuman abin da ya shafi adal kitabi, an siffanta su da wa'annan sifofin guda huɗu da muka faɗa: tsinuwa, fushin Allah, shafiwa, sannan da bauta wacce ta wuce gona da iri. Tunda kowanne a cikinsu yana da matsalar da wayannan sun ce Uzairu dan Allah ne, wayannan sun ce Almasihu dan wa? Dan Allah ne. Sannan ayan nan ta ƙunshi isbatul gadib, tabbatar da sifa ta fushi ga Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda muka faɗa, Allah ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum wa la tatghaw fihi fa yahilla alaykum ghadabi wa man yahlil alayhi ghadabi. Akwai wanda suke fassara fushi sai a ai uqubar Allah ake nufi. Ina ruwanka? Duk duniya sama da ƙasa ba wanda ya san Allah irin yadda Allah ya san kanshi. A cikin halittun Allah kakab kuma babu wanda ya san Allah irin yadda manzon Allah ya san Allah. Don Allah ya tabbatar wa da kansa sifa a Qur'ani, annabi ya tabbatar, ina ruwanka? Yanzu akwai wanda karatun su ya ma wuce na Allah. In ƙwarai in Allah ya yi isti'imali da wata kalma a Qur'ani, sai su ga cewa to ai shi kansa Allah ma ai asali ba wannan kalman ya kamata ya amfani da ita ba, kalma kaza ya kamata ya ce, sai bai ce ba, to ya kamata abu kaza ya ce, ya zama kaza ne. Da wannan duk suka kore ma Allah abin da ya tabbatar wa da kansa, wai bai kamata a ce Allah na fushi ba, saboda wai kada a ce Allah na fushi a kamanta Allah da dan adam. Ka ji shi ina ruwanka? Ya tabbatar wa da kansa sifa, annabi da ya fi ka sanin Allah ya tabbatar, ka tabbatar wa Allah da abin da ya tabbatar wa kansa mana, ka da baki kai shiru. Sai ga wani ya zo yana tambaye tambaye, to in kun ce Allah na sama, ai sai da ya sammai ya yi kasai, kafin ya yi sammai ya kasai yana ina ne? Sai muka ce arrahmanu fas'al bihi kabira. Shi ka tambaye shi kansa, ya faɗi inda yake kafin lokacin. Da ya faɗa mana inda yake kafin lokacin, sai mu faɗa maka inda yake. Tunda ko bai faɗa ba, to bai so mu sani ba. Dama wala yahiduna bihi mai ilma, bayi ba za su kewaye sanin Allah da ilimi ba sai abin da Allah ɗin ya so su sani. Wannan kenan. Shi yasa za ku ga kwanaki a shafin Sarki Zaki na ɗauko wata halka, shin Allah yana ina ne? Wanda suka biya halka nawa ma muka yi? Hudu muka yi ko? Ai duk waɗannan da suke cika baki a duniyar saha ta intanet, ai suna kallon karatun, amma na rantsi da Allah ba wanda isa ya gaba da gaba da ni. Don wallahi duk wanda ya gaba da gaba da ni akan matsalar, sai na fatattaka shi irin yadda katafila take bi ta kan kwano. Suna ji suna kallo. To shi yasa wani gurin Allah sai ya ce falan ma asafuna, lokacin da suwana suka fusata mu, in taqamna minhu fa garaqnahum ajman, sai muka ɗauki matakin yi musu azaba, sai muka nutsar da su. Abu na bakwai da ayan nan ta kunsa shine ikon Allah, ƙudurar Allah da Allah yake da shi ala maskil insani qirada, akan yana da iko ga kaɗan adam sai juyar da kai ya mayar da kai biri ko ya mayar da kai alade.
Yadda Allah ya ce wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazi, da kuma yadda ya ce wala qad alimtumul ladina tadaw minkum fi sabti fa qulna lahum kunu qiradatan khasi. Yanzu nan Allah rama yake ce mun ya turo mu, ban ga bidiyon ba, cewa bayanin da na zo nan ne shi gashi ya ga bidiyo akan intanet, kuma na san dama mutane na gani kes ɗin abin da muka ce in ma Allah bai mayar ba a zahiri ganin ido, to yana iya ɗaukar ɗabi'ar ka ta mutum ya canza ta ya mayar da ita ta dabba. To sai gashi da yin maganar sai abin ya zo mu wasu a hankali, sai suka fara tuna, eh, wannan magana fa da ne haka ne. Da yanzu ana samun kes ɗin ka ga yarinya ta zo ta kawo ƙarar ubanta na neman ta. Yanda Allah in ba dabba ba ya zai wannan, eh, ko ƴar ƙaninka ko ƴar wanka ya kamata ka nema. Na taɓa zuwa gidan wani TV zan yi program, zan shiga kenan sai ga wasu kuma za su fito, sai aka ce yauwa ai tun da an gani faɗuwa ta zo daidai da zama. Sai na ce me ya faru? Sai aka ce wata yarinya ce gata, aka nuna mai ta, aka ce shekarar ta 20 da wani abu yanzu. Asalin kes ɗin yadda ta fara shine ta yunƙura yarinyar tana so za ta yi aure, sai babanta mahaifi ya ce ba za ta yi aure ba sai ta je jami'a ta dawo ta kawo masa kwalin digiri sannan za ta yi aure. Tunda yana daga cikin bala'inmu da masifinmu, tun kafin a yi aure mafi yawancin iyayen yara sun munana wa Allah zato cewa in an auri yarsu ba za ma a iya riƙe ta ba mijin da haka dole ta karatu, in ta samu matsala to ta san yadda za ta yi. Shikenan sai na ce me ya faru? Da aka koro min aka ce abin da ya faru, da suka samu matsala da baban, ya ja ta ja, ya ja ta ja, to sai ta bar gidan ƙanin shi, gidan babanta mahaifi, sai ta dawo gidan ƙanin baban wanda suke uwarsu ɗaya fa ubansu ɗaya. Kaga yadda wanka ya haifa uwa ɗaya uba ɗaya ƴarka ce. Idan wanda kuka fito uwa ɗaya uba ɗaya bai rufa maka asiri a duniya ba, zai rufa maka asiri? Shikenan yarinyar nan da ta koma gidan, wata rana kawai sai je siyo abin sha, sai ya saka ƙwaya a ciki, sai gidan kowa isha, sai bacci ya ɗibi kowa. Da bacci ya ɗibi kowa har da yarinyar, sai ya zo ya yi amfani da ita, sai kuma aka yi rashin sa'a sai ciki ya shiga. To lokacin da zan fito daga gidan tibin, su kuma zan shiga kai, su kuma za su fito, sun taho neman fatawa ne. Yanzu tun da ciki ya shiga ya za a yi da ciki? Na ce wannan bai buƙatar a ɓata lokaci ma wajen zubar da shi. Na tambaya kwana nawa ne, aka ce bai daɗe. Wace kar su ɓata lokaci wajen zubar da shi, don wannan a bar shi ai ba ƙaramin ɓanna ba ne. A in yaro ya riga ya taso, ai gaba ɗaya family an yi mai an wargaza shi. To yanzu dan Allah in ba dabba ba, ƴar yayanka uwa ɗaya uba ɗaya, ka zo ka yaudare ta ka sa abu ƙwaya a gidanka, ai yana da yadda ya haifa, me yasa bai amfani da ita ba? Kuma a gurin Allah da yadda ya haifa da ita duka tafiyarsu ɗaya. Yadda ya haifa haramun ne gare shi, haka ya haramta gare shi amfani ga wannan yaren. To Allah yana da iko yi haka. Sannan abu na takwas da ayan nan ta kunsa shine hikmatullahi ta'ala, hikimar Allah subhanahu wa ta'ala ta yadda wajen uquba idan zai yakan sanya aljaza'u min jinsil amal, sakamako daga irin jinsin aikin da kai kai, irin aikin da kai Allah sai ya maka uquba irin aikin da kai. Sana abu na tara da ayan nan ta kunsa shine anna kulla man abada ghayra Allah, duk wanda ya bauta ma wani Allah, fa huwa abada tagut, yayi bauta ta dagutu. Wannan sai ya zamanto idan ta fuskar wanda shi aka ɗauki haƙƙin Allah aka bashi, ya yadda a bashi haƙƙin, to ya zama ɗagutu. Sannan wanda ya bauta mai ya bauta mawa ɗagutu. Idan kai da aka ɗauki haƙƙin Allah aka baka, baka sani ba, baka yadda ba, baka taɓa goyon bayan abin ba, sai ya zamanto yanzu ma'anan wa abada tagut, wanda shi yayi bautan ɗagutancin yana komawa ne zuwa gare shi, yayi bautar da yake ta wuce ta gona da iri. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi maganan wanda aka bauta ma wanda ba Allah ba sakamakon sa wuta, Allah ya ce walamma duriba ibnu maryama masalan idza qaumuka minhu yasuddu.
Wa qalu, suka ce, a alihatuna khairun amhu? Allah ya ce ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun. Sai ya ce in huwa illa abdun an amna alaihi wa ja'alnahu masalan li bani Isra'il. To kun san Allah ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi, ku ɗin nan da abin da kuka bauta mu wanda ba Allah ba, hasabu jahannama, makama shine na wutar jahannama, antum laha waridu. Law kana haula'i alihatun ma waraduha wa kullun fiha khalidun. Lahum fiha zafirun, sannan lahum fiha zafirun hum fiha la yasma'un. To Allah sai ya ba da amsa ya ce innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun. Irin su Annabi Isa da kalmar Allah ta yabo ta gabata a kansu cewa mutanen kirki ne, to su kan sun riga sun kuɓuta. Wani Kirista ya turo mu wani tambaya ta rubutu ne, wai yana buƙatar in bashi amsa, wai ta yaya aka samu Annabi Isa wai da uwa kaɗai babu uba? Na ce kaga wannan tambaya ce da bai ma kamata a ce ya yi ta ba, domin idan Annabi Isa zai zama ɗan Allah saboda an haife shi da ɓangaren uwa ba uba, da Annabi Adamu da aka yi shi babu uwa babu uban, wa ya kamata ya fi zama ɗan Allah? Eh, Annabi Adam shine min babu aulayi. Na ce amsa ce da take da sauƙi da ka sani, ba wahala ba ne, akwai ƙiyasul aula. Sai yasa Allah da ya tashi sai ce inna masala Isa inda Allahi ka masala Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Suna ce Allah ya ce kalmar sa ne, tunda kalmar sa ce ai wani abu ne da yake da alaka da shi Allah din. Nace yana da kyau kusan me kalma a Qur'ani, domin ma'anan kalma a Qur'ani yana komawa zuwa ga abu guda takwas ne. Daga cikin wa kalimatuhu, kalmarsa yana nufin wanda Allah ya samar da shi kun zamo kawai fa yakunu sai ya zamo, amma ba yana da alaka da wani ɓangare ba ne shi na Allah subhanahu wata'ala, ba su da ainihin wato alaka. Da haka yanzu duk wanda aka ɗauki haƙƙin Allah aka bashi, in ya bar duniya bai sani ba, bai da alaka da wasu suka zo suka yi wuce gona da iri, suka yi guluwi, to wa abada tagut, su sun yi bauta ta wuce gona da iri. In ko shi ya ɗora mutane a kai, to shi kenan bayan sun wuce gona da iri shi ma ya zama wa? Ya zama ɗagutu. To yanzu ɗagutan suna da yawa, ga sunan a Najeriya muna kallon su iri daban-daban ɗagutan, Allah ya kiyaye. Ɗagutan suna da yawa yanzu waran gasken gaske. Da haka Annabi Isa mun shaida cewa ran da ya zo duniya abin da ya fara faɗa mutanen ƙala inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Saboda haka bai faɗa ba, shi yasa ko a alƙiyama zai ce ma qultu lahum, Allah ban ce musu ba illa ma amartani bihi, sai abin da ka bani umarni ka ce in ce musu shine ani ibudullah rabbi wa rabbakum. Falamma tawaffaitani, sanda ka ɗauke ni ka tafi da ni wajen ka, kunta antar raqiba alaihim. Allah ka fi ni kiyaye me suke, wa anta ala kulli shay'in shahid. Kai duk abin da aka yi dama akan idan ka ake, kana kallon me ake. Da haka in tu'adhibu, in ka musu azaba, fa innahum ibaduka, ai bayan ka ne sai yadda ka ga dama. In ko ka gafarta musu to dama fa innaka antal azizul Hakim. Haka zai faɗa. Sana abu na 10 da ayan nan ta kunsa shine wayanda suka siffantu da wayannan sifofin su ne mafi sharrin matsayi a wajen Allah subhanahu wata'ala. Sannan abu na 11 da ayan nan ta kunsa na fa'ida, anna man ittasafa bi hadhihi sifati fa huwa aidan, bayan su ne mafi sharrin matsayi a gurin Allah, to wanda kuma suka siffantu da wayannan sifar su ne kuma adallun nasi, su ne mafi ɓacewan mutane akan tafarki, saboda Allah ya ce wa adallu an sawa isabi. In ba wai a'a akwai ɓatacce, akwai wanda ya fi kowa ɓacewa. To wanda suka siffantu da wannan siffar sun fi kowa ɓacewa daga barin tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma tare da haka sai a samu inqilabul mawazi. Kaga a tsaye tsaraf ɗin Annabi da sahabbai, tawaga mafiya alherin da duk duniya Allah bai yi irin ta ba, wanda shi Allah da ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallama da isa habban yadda ya ba da misali sai ce kamar sali zar'in akhrajahu shat'ahu akhraja shat'ahu fa'azarahu fastagla fastawa ala suqihi yu'jibu zurra'a. Shi Allah da ya kalli yadda Allah ya tayar da annabin shi a matsayin sa na mai shukar, da rassan da suka taso dama da hagu suka zo suka karfafi wannan shukar, idan Allah ya kalli shukar Annabi da sahabbai suna burge shi, sai ya ce ya yi shukan ne li yu'jibu zara'a li yagiza bihimul kuffar, dan ya fusata kafire da su.
To shukar da Allah ya wanda in ya kalle ta tana ba su sha'awa, to sai ya zamanto a tsaye taraf ɗin wasu sai suka koma gefe, sai suna ganin su ne mutanen kirki na farko, wayannan kuma su ne mutanen wa banza na farko. Aya can baya mun karanto suna faɗa wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, su ne 'ya'yan Allah, su Allah yake so. Allah yake qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum, dan me in ku dan me Allah yake muku azaba? Sai ya ce bal antum basharun mimman khalaq yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha walillahi mulku samawati wal ardi wama bainahuma wa ilayhi al-masir. To wayannan su ne mafi bacewa. To yanzu an samu ci gaba za mu ce ko ci baya? Yanzu akwai wayanda addinin su so suke ba wai yadda Allah yake so ba da annabi, a'a so suke hatta yadda za su yi addini sai yadda kafirai suke so a duniya su yi addini shi za su yi. Mu kuma Allah ya riga ya gama faɗa mana ya ce walan tarada ankal yahudu walan nasara hatta tattabi a millatahum. In dai ba tafarkin su zaka dawo ka bi ba, to ba ran da za su amince maka bayan da za su yi na kai. Duk yadda ko ka fassara Qur'ani ka murɗe shi ka juya shi wai dan ya dace wai da ra'ayinsu, a ce kai ba dan zafin addini ba ne, a'a kai ka san ya kamata, kai kuwa na muna san addini irin naku, a'a shikenan. Shi yasa duk duniya ba wanda ke shan wahala a wajen addini irin Ahlus sunna. Kowane matsiyaci in ya taso kanku yake yowa, kafare daga waje kanku suka yi, wannan suka ɗauki rigar addini suka sa a cikin gina, amma asalan ba addini ba ne a gaban su, rufa suka yi da rigar addinin, kuma ku suke hari, kuna ganin ku ne ainihin wato matsalar. Sun ba haka ba, ayoyi a Qur'ani da yawa gashi nan ayar da za mu karanta, wa idza ja'ukum qalu amanna wa qad dakhalu bil kufri. Ta yaya wani zai zo yanzu a wannan zamanin yana ganin cewa wai ka faɗi kalma cewa abin da Allah ya tabbatar da shi ga wani ka tabbatar da shi wai kuskure ne? Saboda haka shi kanshi Allah kaga tun da ya saukar da Qur'ani to ba haka ya kamata ba. Ya kamata Allah a ce ya san usulubud da'awa, annabin da ya aiko ya kamata ya san usulubud da'awa. To Allah bai san usulubud da'awa ba, annabi ma bai sani ba. Shi yasa sai ya ɗauki kalmomin kafirci ya tasawa a Qur'ani. Wala abin da suke faɗa kenan, kuma da rigar musulunci da rigar malanta. Shi yasa da zaran aka gina bid'a, daga cikin matsalar ta shine akwai rena Allah da manzon Allah. Mutum ya ga cewa Allah da annabi ba su iya ba, ba su san ya kamata ba, shi ya iya, shi ya san ya kamata. To Allah madaukakin sarki ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Da haka aya ta gaba za mu gani, daga nan kuma maganan malamai za ta biyo baya. Idan banna ta taso cikin mutane, malamai shiru ya kamata su yi? Sannan in ba shiru ya kamata su yi ba, hanawa ya kamata su yi? Idan kuma aka ga banna aka ƙi hanawa, mai matsayin wannan a gurin Allah? Duka sura za ta yi bayani. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya wa subhanaka allahumma. To sai maganan jana'iza. An ce akwai matan wani dan uwa famasi, Allah ya mata rasuwa, mai sunanta? To an ce wata mata, Allah ya jikanta, Allah ya mata rahama, Allah kuma ya sa ta huta. Yanzu gashin nan za a shigo da gawar tata, a nan za a yi ko waje? Ana? To a yi a waje, tunda an ce mutane wasu yanzu wanda sai an ɗan jira sun yi alwala tukunna. Muna roƙon Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah kuma ya ba komai, Allah ya sa ta huta, Allah kuma ya sa iya wahala kenan. Allah maɗaukakin sarki ya ba ‘yan uwanta da danginta a haƙurin rashi, mu kuma da ta bari kada Allah ya fitine mu bayan bata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.